Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 63 na marubuciya Rahma Kabir. Al'amarin Hauwa kuwa tun lokacin bikin Aminu da Najuwa ta tattara kuɗinta ta zuba a cikin sha'ani. Tun daga suturar ɗinki na fitar biki zuwa siyan kayan abinci wanda za ta girka wa baƙinta. Hakan ya sa bayan biki ya zama ba ko sisi a hannunta. Allah ya sa suna da ɗan abinci a gida. To da ‘yan kame-kame suke samu suke dafa abin da za su ci. Duk a lokacin ba ta bar alwashin lalata rayuwar Aminu ba kamar yadda ya wulaƙanta ta. Kuɗi kawai take jira ta samu, sai dai sun ƙi samuwa tunda suna ta abin da za su saka a bakin salati ne. Ga Adama ta dawo gidan, ita ma ba kuɗin take da shi ba tunda dama a jikin mijinta take samu, to yanzu ba auren har sun kwaso kaya. A hankali duniya ta yi musu ɗaurin kazar koko don har bashi Hauwa ta soma ci. Ganin abincinsu ma ya tasarwa ƙarewa ga su Yaya Alasan sosai suka ɗauki fushi da ita. Daga gaisuwarta ba sa sake yi mata magana. Har kokenta ta kai gurin Sa'a kan ta yi wa Kamalu magana ya taimaka mata da wani abu, tana so ta fara sana'a. Ko da Sa'a ta sanar da shi, shashantar da maganar yayi don so yake sai ta gane kuranta akan duk irin tuggun da take aikatawa, yana so ta gane Aminu yana da rana a wajenta. Jin shiru-shiru ba yake ya sa ta zo Sa'a ta ce ta faɗa masa, amma ya ce to ta ba shi lokaci. Ko da ta je gun Laure cewa ta yi ta rufa mata asiri, ba za ta je wa Alasan da wannan maganar ba don ko sunan Hauwa ta ambata hakan zai zame mata matsala. Taimako ɗaya ta yi mata, ta ba ta 2,000 kyauta, kuɗin da ta ba ta ya sa Hauwa farin ciki, ta yi mata godiya ta dawo gida. To da wannan 2,000n da kuɗin wayar ƙanin Adama da ta matsa dole ya sayar 12,000 shi ne suka ɗan sayi kayan abinci, sauran kuɗin kuma 6,000 Hauwa ta yi cefanen waina ta soma sayarwa a ƙofar gida da safe. A hankali mutane suka fara ganewa da yake kan layi ne da kuma mutane sosai a unguwar. Nan da nan sai Allah ya sa wa sana'ar wainar da ta fara albarka. Mutane har daga wajen unguwa ana zuwa a siya. Wani kafinta ta sa ya buga mata rumfar kwano a jikin gidanta da bencinan zaman mutane. Daga gefe ta kafa tandar wainarta tana suya, Adama tana rabawa mutane tana amsar kuɗi. Cikin kwanaki Hauwa ta zama mai waina, har daga nisan guri ake zuwa siya, ta soma tara 'yan kuɗinta suna cin mai kyau don har kumari suka yi. Sai dai wahalar aikin waina yana da yawa, tun ba su saba ba har abin ya so ya soma bin jikinsu. Daga waina kwano ɗaya aka soma yi har zuwa kwano 5, yanzu ma sun ƙara hannu suna yin kwano 7, kuma daga ƙarfe 7 safe zuwa ƙarfe 11 rana ya ƙare. A wannan yanayin ne mijinta ya dawo daga Lagos don dama can yake ciraninsa yana sayar da kayan gwari. Daga nan kuma mata su tattara 'yan kuɗin don mazinaci ne na bugawa a jarida. Shi yasa yake ɗaukar lokaci bai waiwayo gida ba. A wannan dawowar nasa da rashin lafiya ya sauka don a can ciwon ya kama shi sosai, duk kuɗinsa da ya tara a magani ya ƙare. Ganin bai dawo gida ba zai iya yin mushe a can ya sa shi roƙon abokanansa suka saka shi a mota tare da biya masa kuɗin mota ya dawo Kaduna. Hauwa ta shiga tashin hankali sosai ganin mijinta a wannan yanayin don tana matuƙar son shi. Dole 'yan kuɗin da ta tara da su suka fara jinyarsa don har kwanciya ya yi a asibiti, wanda bincike ya tabbatar da ciwon sida ya kwaso, wato ƙanjamau. Allah ya taimaki Hauwa ba ta tara da shi ba da ya goga mata. Tunda ta gane cutar da yake da shi shikenan ta fara ja mai baya da lamarinsa. Ta nuna ta gaji don ba zai yiwu ta yi asarar kuɗinta a kansa ba. Albarkacin yaransu kawai take dubawa, Ya sa har take shiga lamarinsa. Duk da haka dole ta ce a sallame su su nemi na gida. Da suka dawo, ƙanin Adama shi ya ci gaba da kula da shi, ita kuma tana aikin waina, don sai da suka yi kusan sati ba su yi ba har an samu wata ta fara iya unguwar. Amma da yake kowa rabonsa yake samu, bai hana Hauwa ta ci gaba da yi ba. Sai dai ya zama ba sa ciniki saboda mutane sun fara tsegumin mijinta ya ɗauko musu ciwon HIV. Tun suna yi da yawa har suka koma yin kwano biyu da ƙyar yake ƙarewa. Wani lokacin ma sai dai su su cinye kayansu a abincin gida. Hauwa a wannan lokacin lamura sun fara haɗe mata, sai ta zauna ɗaki ta ci kukanta ta gode wa Allah ba mai taimakonta don duk 'yan uwansu sun zuba mata ido ne. Mijinta ya dawo da wata 2 Allah ya masa rasuwa. Bayan an yi zaman makoki aka watse, sai Adama ta ci gaba da suyar waina amma ba wani kasuwa. Dalilin da ya saka kenan suka daina wainar, ta koma tana dafa shinkafa da wake da su doya da miya tana kaiwa can bakin hanya gefen wani mai shago. A nan kuma ita Adama ta buɗe sabon nata rayuwar, ta zama sakakkiya ba kamun kai, kowa nata ne. Duk wanda ya ce yana son ta ko da ƙaramin yaro ne tana amince masa matuƙar zai riƙa sakar mata kuɗi. Hakan ya sa nan da nan rayuwarta ta soma sauyawa, ta feƙe da rashin kunya. Tana sayar da abinci kuma tana haɗawa da bin maza. Nan da nan kuɗi suka zauna mata. Hauwa dai ta kasa sanin yadda za ta ɓullo mata domin ta nuna mata ba ta isa ta hana ta rayuwar da take so ba tunda ita ce ke ƙoƙarin ciyar da gidan. Hauwa sai da ta zuba mata ido tana zaman takabanta. Kwatsam wani mai napep ya fito yana son auren Adama. Da farko ta ƙi amincewa, amma daga bisani dole ta yarda don yana sakar mata kuɗi. Hauwa ta ce ba ta amince ba, ta bari ta fita daga takaba sai ta yi auren. Kuma ita ma tana son ta yi auren don kar ta jawo mata abin magana saboda duk abin da take aikatawa Hauwa tana samun labari wajen yaranta maza. Amma yanzu dole ta haƙura da auren domin sana'ar da take yi shi yake riƙe su. Adama ta ce ita aurenta za ta yi domin ta samu miji kuma kayan ɗakinta suna nan ba su yi komai ba, 'yan siyayya kaɗan za ta ƙara. Hauwa ta ƙi amincewa duk da haka saboda ganin ita in ta yi aure za su shiga damuwa tunda ba shi ke gare ta ba. Adama ganin za ta kawo mata cikas ta je har babban gida ta haɗa Hauwa da su Yaya Alhassan suka zo suka samu Hauwa suka yi mata tatas akan lallai dole ta bar ta ta yi aure tunda ta fita idda da kuma ta ɗauko musu magana don sarai akan ta ɗauko musu magana don sarai suna da labarin rayuwar da take yi a wajen sayar da abinci, gwara ta yi auren. Ba don son ran Hauwa ba Adama ta yi aure wanda sati 2 kenan da aurenta ta tare Juma'ar da ta gabata. Sai dai ita ma Adama zuwa yau tana da na sanin auren tunda abin da Isiyaku ya nuna mata a waje to ba haka ba ne a cikin gidan. Babban family house ya kai ta, sannan yana da mata da yara shida ga sauran matan ƙannensa duka gidan da kuma uwarsa duk tana ciki. Ɗakin ciki ɗaya ya sauke ta wanda gado ne kaɗai ya ɗauka da tarkacen kayan kicin. Kujerunta sai dai aka mayar da su gida. Kwananta ɗaya gidan ta fara shiga damuwa don hayaniyar gidan kaɗai ba zai bar ta ta samu baccin rana ba da take tunanin in ta yi aure za ta huta. Don ba ta saba da wahala ba a gidan mijinta na farko. A hankali ta gane ta tsoma ƙafarta a gidan rikici don tunda ta zo gidan kullum sai an yi rikici a tsakanin kishiyoyinta. Idan kuma aka fara sai a ta ɓata lokaci ana abu ɗaya. Jiya da daddare ma kayan hakan ta faru akan shiga bayi suka kafa dambe, ba su suka sami yin barci ba sai kusan 1n dare. Adama ta sanar da Isiyaku ya sauya mata gida, ita ba za ta iya da wannan hayaniyar ba. Kallonta yana ‘yar dariya ya ce, "Haba Adama, ai ya kamata ki saba da hayaniya.
Tunda kin yi zaman bakin titi, hayaniyar mota da ta mashin da mutane duk kin san shi. Kin ga kuwa hayaniyar gidan nan da bambanci da wancan, tunda ba kullum ake rikicin ba, kuma na ɗan wani lokaci ne. Kallon shi ta ce, wallahi ban taso a gida da irin wannan ba, don haka ba zan iya ba. A hankali za ki saba, don ba ni da halin da zan kama miki haya, nan ne iya ƙarfina. Ta ce, to wallahi da sake, ta faɗa tana girgiza kai. Don ga dukkan alamu wannan auren nata ba zai je ko'ina ba. Shi ya sa kamar ta sani ta tsiri yin planning, don ba ta yarda ta samu ciki da wuri ba sai ta ga kamun ludayin auren. Ba ta yarda ta yi ta raba yara a hakan ya sa ta ɗan samu nutsuwa da tunanin fara shirin fita daga gidan. Yau ya kasance Juma'a, kamar yadda ta roƙi mijinta za ta je gida bai hana ta ba don ba ita ke da girki ba. Da wuri ta shirya ta bar gidan don gaba ɗaya jitai ta gundura da komai na gidan. Wajen 11 ta nufi gida, sai dai ko da ta isa ta tadda Hauwa ba ta nan, ta fita neman musu abinci don zama bai ganta ba tun da Adama ta yi aure. Kuma Musulunci ya yarda da mace ta fita ta nemi abinci matsawar ba ta da mai taimaka mata in tana takaba. Hakan ya sa Adama ta zauna zaman jiran dawowarta don ta zo ne su yi shawara akan maganar kashe aurenta da take son yi. Hauwa kuwa rafin Guza ta nufa, ta je wani gidan mai kuɗi da yake bayar da taimako. Labarinsa ta samu shine ta yi takanas ta je don ta samu rabonta. Sai dai ta take sa'a baya gari, dole ta kuma hawa napep da nufin dawowa gida. Har sun wuce layin su Samiha ta tuna wani abu, sai ta sa mai napep ya sauke ta, ta biya shi ta wuce zuwa gidan. Tana isa ta kusa kai ciki tana sallama, sai dai daga ciki aka amsa mata. Ta shiga falon ta tadda Umma tana kishingiɗe a doguwar kujera. Umma tana ganin ta ta tashi ta zauna tana yi mata maraba, fuska cike da fara'a. Hauwa ta zauna ta gaishe ta kana ta ɗaura da cewa, na zo wani dubiya ne can sama, shine na ce bari na biyo mu gaisa. Sannan na ga yarana na wajen Aminu dan an ce suna nan. Ai ko suna nan amma suna makaranta, direba ya je ɗauko su. Ya kwana biyu, ya yaran? Ta ce, lafiya lau alhamdulillah. Na san ba ku san mijina ya rasu ba ko? Yanzu haka ina cikin takaba, dole ce ta sa na fito. Umma ta ce, Allah sarki, wallahi ba mu sani ba. Allah ya ji kansa da rahama ya ba da haƙurin rashi. Na tausaya miki da rashin miji ba daɗi saboda ni ma na san shi. Haka ne, ga shi ya tafi ya bar mu cikin yanayin rayuwa, abubuwa sun sauya, komai ya tsaya mana. Dama Adama ce yake nema mana, ta yi aure sati ɗaya kenan da tarewarta. Umma ta ce, Allah sarki, sai haƙuri da rayuwa kam, Allah ya sanya alkhairi ya rufa mana asiri duniya da lahira. Amin ya rabbi, dama na ce na faɗa wa Samiya a faɗa wa Samiya dan Allah lokacin zakka ya yi a saka mu a cikin list, dan ni ma yanzu na shiga jerin masu marayu. Kuma dama Aminu ne mai taimakon, to shi ma ya yi fushi da ni. Dan rabona da shi tun washegarin bikinsa ko gaisuwar mijina bai kira ko ya zo ya yi mini ba. Kai amma lamarin bai yi daɗi ba, ai ba a fushi da ɗan uwa. Insha Allah zan yi masa magana don yana kira ya yi magana da yaransa. Ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce, bari a kawo miki abinci. Hauwa ta ce, a'a ki bar shi, tafiya zan yi don na baro yara a gida, har ɗan Adama da ta bar mini yana hannuna. To yanzu yadda za a yi ki fita ki samu Napep, Umma ta ce, ku zo tare ki tafi da wani abinci, ki yi haƙuri yaran duk ba sa nan balle su taro miki. Hauwa ta ce, ba dai wallahi ba komai, bari na yi sauri na samu. Hauwa ta faɗa cikin sauri da farin ciki ta fita, Umma ta bi ta da kallon tausayi. Gaba ɗaya Hauwa ta yi laushi ta sauya, ga wani baƙin wahala da rama da ta yi. Wato idan mutum ya ce shi mara mutunci ne, to duniya kaɗai ta isa ta ji da shi. Hauwa ba ta jima ba ta dawo ta samu Umma tana fito da kayan abinci da ta bata.
Da yake ɗakin kusa da kicin shi ne suka mayar sito, sannan an gyara mata kicin ɗin, an yi cabinet da komai na zamani. Don hata falon Umma Samiya sun sauya mata shi da kayan zamani, kuma ba ta amfani da gawayi yanzu sai dai gas cooker. Umma ta ba ta rabin buhun shinkafa, katan ɗin taliya, sai makaroni guda takwas da siga kwano 2, indomi guda 10, madara rabin kwano, magi jaka da gishiri, har da garin tuwo Umma ta ɗibar mata. Haka ta haɗa mata kaya 19 na arziki, sannan ta ƙirga 20,000 ta bata na cefane. Hauwa har tsugunawa ta yi ta yi wa Umma a ƙasa tana zuba mata godiya har da kukanta. Umma ta kama ta ta ɗago ta tana cewa, "Haba Hauwa, ai zumunci ya fi ƙarfin komai. Duk da Samiya ba ta gidan ɗan uwanku, amma yara sun haɗa mu. Don duk abu na taimako in dai mu ma muna da hali za mu yi muku. Allah dai ya ji ƙanshi da rahama. Insha Allah kafin azumi za ki ga aike ko Zaidu ya zo ko kuma Anwar ya zo har gida." Hauwa ta ce, "Na gode, na gode, don Allah ku daɗa yafe min abubuwan da na aikata muku a baya. Wallahi sai yanzu nake jin kunyar komai. Ashe ku ne waɗanda za su ji ƙaina tun ba a je ko'ina ba. ‘Yan uwana ido suka zuba mini, amma ga shi ke kin yi mini taimako, taimakon da ban taɓa zato ba. Mu ai tuni muka yafe, komai ya wuce, don haka ki saki ranki da mu, wallahi babu wani abu. Ki maza ki tafi kin bar yara." Hauwa ta ce tana ƙara ci gaba da godiya, ta share hawaye da gefen hijabinta, sai ta fita ta yi wa mai Napep magana. Ya shigo ya taya ta kashe kwayan suka saka a Napep ɗin. Da ta gama ta kuma yi wa Umma sallama, kana ta fito suka wuce. Haka Hauwa ta nufi gida da wannan kayan da ko a mafarki ba ta yi zaton samun su ba. Lokaci zuwa lokaci take share hawayenta wanda yake ƙunshe da tarin da na sani. Hauwa ba ta taɓa karaya da abin da ta aikata wa Samiya ba irin yau, sai dai kuma ta ƙara ƙullatan Amina a ranta don in ta yafe in za ta yafe don inda ya yafe mata ya taimake ta ba za ta zo ta yi abin kunya ba a gidan su Samiya, don abin da ciwo a ce naka shi yake ba da kai. Haka ta isa gida, mai Napep ya sauke mata kaya, ta sallame shi da 1,000 ya wuce. Sai ta leƙa gida ta kwala wa yaron ta kira ya fito. Yana ganin kaya jiki yana rawa ya kinkimi shinkafa ya cikin gida. Adama ganin haka ya sa ta fito ita ma ta taya su kwashe kayan suka shiga gida. Hauwa ta zauna a barandar ɗakinta ta ko shimfiɗa babu, ta cire hijabi tana fifita da shi. Adama ce ta kalle ta tana cewa, "Mama, ina kika samu wannan kayan goma ta arziki haka?" Ta ce, "Yau dai cire kunya na yi na roƙo kuma ya yi mana amfani tunda ga kayan abinci na samu har da kuɗi 20,000." "Ikon Allah, ina kika je aka baki mama irin wannan marar da muke ciki yadda rayuwa ta yi tsada, amma ko ba ƙaramin masu arziki ba ne." "Gidan Samiya na je, umman su ta haɗo ni da alkhairi kuma na dinga samu kenan dan ta ce za ta yi mana aiki." Adama kallonta ta ce, "Kai mama, yanzu can kika je kika zubar mana da ƙimar mu, haba haba, wani irin gidan su Samiya haka kurin ki sa su yi mana dariya, gaskiya ban ji daɗi ba ko kaɗan. Don ubanki idan ban je can ɗin ba ƙasa kike so mu fara ci? Ina ce na roƙe ki don Allah ki haƙura da auren nan na fita ta kaba sai ki yi saboda abincin da yake sayarwa shi ke riƙe mu. Amma kika ce a tafau sai kin yi, don haka tun da ke kin kasa taimako na, na je inda suke da imani da taimako domin Allah ba don halin mutum ba. Kuma sannan Samiya dan siyasa take aure, ko ba komai mun ci rabonmu na gwamnati kuma ba mu gama ci ba ma, don wallahi na ga gurin zuwa tunda kowa ya juya mini baya babu mai tausayi na a dangi. Amma mama, ni ban ji daɗi ba da kika je gurin maƙiyanmu nima neman taimako. Ai dariya sun riga da sun yi mana, don Allah kar ki ƙara zuwa. Ni Kallonta ta ce ni ba makiyana ba ne, in ma su ɗin ne na mayar da su masoya. Don babu wanda zai iya taimaka maka irin wannan ɗawainiyar ka ƙi shi. Don haka wallahi sun fi mini Aminu da nake ciki guda da shi. Ya yi mini cin mutunci ya wulaƙanta ni a bainan nasi. Shi ne mai ƙumbar susa a cikinmu, amma yanzu kuɗinsa ba mai ci. Don haka ta fi ƙarfi. Ta fi ƙarfi dole su Samiya su zama masoyana domin in ci rabona a jikinsu wanda Allah ya tsaga zan samu. Ke dai mama abin duniya nan da nan yake sauya miki tunani, amma wallahi abin da kunya ba kaɗan ba. Ni ai ba zan iya wannan sauke kan ba a gunsu duk kuwa da matsatsin da zan shiga. Ke ke ce ke ni kuma ni ce Hauwa, a kan kuɗi zan iya sauke kaina na same su, kuma maganar ki ta ishe ni, zo ki kama hanya ki bar mini gida. Mama kenan, ni da nake shirin dawowa gidan gaba ɗaya ma, don wallahi ba zan iya da auren Isiyaku ba. Ashe duk facakan kuɗin da yake mini ƙarya ne, ba ma wannan ke damuna ba. Gidan nan sai ka ce gidan bariki, kullum faɗa kamar gidan 'yan dambe. Hayaniyarsu sai ta haifar mini da hawan jini, wallahi ba zan iya ba. Ai ko baki isa ba Adama, kin yi kaɗan ki kaso aurenki ki zo mini nan. Yadda baki ji tausayina ba akan kar ki yi auren nan, ni ma ba zan raga miki ba akan ki dawo mini gida. Tunda kika zaɓi Isiyaku a kaina, na riga da na sallama ki, don haka ki sake tunani ba dai gidan nan ba. Mama ya kike so in yi, ko kin san dai ban da inda ya fi nan ko? Ni dai na zo ne dama na faɗa miki don kar ki ga kwatsam na dawo. Adama tashi ki bar gidan nan tun kafin ci ubanki. Kuma wallahi yanzu zan kira Alasa ya zo na faɗa mishi. Kin san halin su dai, ki kuskura ki kaso auren naki. Wallahi sai kin gwammace ba ki fito ba. Allah sai dai a yi mini duk abin da za a yi min, amma ban ga gidan zama ba nan ne zan dawo. Adama ta faɗa cikin ƙunƙuni ta gyara zaman mayafinta. Ni na tafi babban gida kafin ku ɗaura sanwa na dawo na ci. Da ashar wata bita Adama ta fice tana ‘yar dariya don ta san halin Hauwa. Dama dole su kwashi ‘yan kallo, amma a hankali za ta shawo kanta sai dai in ba ta nuna mata kuɗi ba. Hauwa ko miƙewa ta yi tana gyara zani. Za ki dawo ki same ni ‘yar banza, ka haifi ɗa ya riƙa juya ka, to ba ki isa ba kuwa, yara ba tausayi ba jin ƙan iyaye kamar waɗanda aka tsinewa. Ta ƙare maganar tana ta nufi ƙofa ta shige ɗaki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha.